Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Kai, abinda na ji ya girgiza ni, ya girgiza ni, ya girgiza ni sosai. Duk da dai na san giyan mulki akwai daɗi, ta yiwu ita ne ta zuga shi har ya fito yau nan maganganun. Wanda bai ji ba ya kasa kunne ya ji.
To ai an yi wani abu.
An yi.
Na ce mutane ko tunda muna da ƙasa, Allah kuma ya ba da ruwa, to wani dalili ɗan Najeriya zai je shi sai na jin yunwa? Ya je ya noma mana. Ai akwai ma'aikatan da suka bar ofis da air condition suka je suka yi noma kuma suka amfana.
Da yawa.
Aha, to alhamdulillah. Mutane in ma ba su yarda da Allah ba, ai yunwa cikin su ta gaya musu ko da aka rufe hanyoyi ba.
Duk wanda ya ji bayanin da Buhari ya yi, babu tausayi, babu kyautatawa, babu adalci a cikinta. Cewa ya yi ba Allah ya azurta mu da ƙasa, mun ji Allah ya azurta mu da shi. Allah ya azurta mu da ruwa, mun ji muna da shi. Shi kaɗai yake mana shi Allah, in ba dan shi ba babu wanda yake kula da mu a doron ƙasar nan face shi. Haka ne? To bayan da ya bamu daji, ya bamu ƙasa, ya bamu ruwa, ya ce mu noma. Eh, yau su waye suka yi creating 'yan ta'adda a doron ƙasar nan? Kowa ya riga da ya sani cewa inda da akwai adalci cikin gwamnatin ku, da tuntuni an daƙile maganar 'yan ta'adda, an daina maganar bandit. Wannan mun santa, mun sani, kai kanka ka sani, kuma kowa ya riga da ya sani. An yi noma, an zo girbi, an sace mutane. An tafi noman, an sace mutane. Kai kana can hankalinka kwance da kai da iyalinka, ta yi ba noman ma kake ba saboda kana da kuɗi. Babban abin da nake magana a kai, shin Buhari ka manta lokacin da talakawan ne kake gaya musu akan lamban ka, kake kira musu akan lamban ka don su tura maka kuɗi, suke siyan kati, suke kankarewa, suke tura maka? Ban taɓa fitowa social media na yi magana akan Buhari ba, ban taɓa fita social media na yi magana akan Buhari abubuwan da ke a ƙasa ba. Amma wannan karan da na ji wannan abin ya taɓa min zuciya, ya sosa min zuciya, ya sosa min inda bana tunanin zai soso. Ba kyautatawa cikin magana, babu arziki cikin magana na fi sabilillahi. Talakawan nan su ne gatan ku. Amma yadda muka mai yadda ka san ana fim a Najeriya, yadda ka san fim na India, yadda muke kallon Indian film, haka kuke ɗaukar mu kamar Indiyawa a cikin fim. An ware shugabanni ta wurin hukuma daban wanda za su daƙile talakawa, an ware ta gefen mu cikin talakawan gurɓatattun mu kenan yan ta'adda, an ba su makamai, an ba su kuɗi. An sake ware ƴaƴanmu, su ne shugabanni, su ne hukuma daga cikin mu, su zo su kashe mu a matsayin mu ne yan ta'adda. An sake ware wasu tsiraru daga ciki an kai su cikin ku. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shin ina za mu je ne? To daga ƙarshe ne abin da nake so in fahimtar da mu, mu talakawa, na rantsi da Allah mu nutsu, mu nutsu. Duk da bamu da wani iyawa sai iyawar Allah, to mu koma wurin Allah, mu koma wurin sa, mu dinga roƙon Allah nan, Allah da ya bamu lafiya da ilimi da wadata, mu koma gare shi, mu kama addu'a ka'in da na'in har lokaci in Allah ya yarda. Idan muna wannan addu'ar kuma wallahi sai mun ga mafita. Zahirin gaskiya za mu ga mafita insha Allah. Allah muna roƙonka, duk wani shugaba wanda ba zai adalci ba a cikin wa'annan shugabannin da ka ware mana za mu zaɓe su. Ya Allah, ya Allah, kada ka ba mu damar mu dangwala musu. Ya Allah, kada ka ba su damar su hau kan mulkin nan in ba adalai ba ne duka daga cikin su. Allah ka zaɓa mana shugabannin mu na mafi adalci. Duk wanda zai ce talaka ne wai bai da kirki ko ba mutumin kirki ba ne, wallahi bai tawakkali, bai san menene ma talaka ba. Kai, talaka ma ba zai ce talaka ne mugun kasan da ba. Ita a tunanina yau lokacin corona an kada kowa ya koma gida, har bulala aka tama mutane. Ban mantawa mu muke ɗauka muke sawa status, muke yaɗawa, an daki wani, ga suna an dake su, an dake su, an dake su. To abin da nake son yi tambaya a nan, shin lokacin da aka kaɗa mu, mu mutanen gari ne, shin mun kai mutanen da ke cikin daji yawa? Mun kai su ba. To amma tsiraru da ke cikin daji an gagara a daƙile su. Mu da muke cikin gari muna da yawan gaske, an kaɗa mu akan lokaci ɗaya. Yadda za ku gane cewa in gwamnati tana son ta yi adalci cikin wannan abin da take yi, wallahi wallahi da ta gama da 'yan ta'adda tuntuni. Akwai hukumomi wanda su sun sani cewa suna da makamai a Najeriya wanda za a ce gwamnatin ƙasa ta yi marking ɗin daidai wurin da 'yan bandit suke, ta tura makamin da zai gama da su duka, amma ba za ta yi ba. Fi sabilillahi, wa'annan abubuwan da ke faruwa gaskiya ba ma jin daɗi. A matsayin mu na 'yan Najeriya, cikakkun 'yan Najeriya, 'yan ƙasa, muna kishin ƙasarmu kuma muna son shugabanninmu. Idan ba mu son su, dan ba za mu fito mai zaɓe ba.
Muna zaɓe, mu fito mu yi campaign, mu ɗauki dukiyar mu ma mu sa a ciki don muna san su. Shi Buhari ya manta ne lokacin da aka tura mai kati, yana zuwa yana campaign yana kuka? To wannan sako ne zuwa gare ka, sako ne in Allah ya sa ka ji. Ni shawarar da zan baka guda ɗaya, yadda ka hau mulki kana kuka kana neman talakawa su baka ƙuri'a, to fi sabilillahi ina mai tabbatar ma da zaran yau aka ce ka sauka, na rantsi da Allah ka fito ka nemi gafarar mutane, ka fito ka nemi gafarar mutane, ka fito ka nemi gafarar mutane. In ba haka ba, ranar tashin alkiyama akwai hisabi tsakanin ka da
Wayan kifi wayan banza, duk dabararsa sai ya kai ga wuta. Oh. Allah abin tsoro ne, duniya abin tsoro ne, lahira abin tsoro ne.